Dan yar uwar ki ce ko a gida zancen gaskiya. Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya.
Dama na ce bari in same ka. Yanzu saboda Allah da Annabi, maimakon ka zauna ka riƙe yarinyar nan da arziki ka zauna ita take kama ƙara ta kawo ƙara ka gurina? Me yasa kake ma wannan yarinya haka ne? Haka ake yi? Yarinya 'yar arziki 'yar mutunci? Ni ban da ma wannan abun ma da yafi damuna, abun haushin da yafi damuna. Wai yarinyar nan haka ɗauki halin da ba naka ba, baka san ba mu taɓa sanin ka da irin wannan halin ba. Irin wai halin da baka da shi da yanzu ka ɗauka har da zagin iyaye. Dan me zaka zagi iyayenta? Tana kyautata min tana yo ka kalle ni mana. Ai da ba baka da wani abin yi sai kallon. Me zaka in ba kallon zaka yi mun ba?
Ai abin hajiya.
Wai hajiyan me? Ba wani zancen hajiya. Hajiya ta me? Yarinya ƴan mutunci, ƴar babban gida, ƴar amana. Tana girmama mun. Ka zauna ka biya zancen abokanai su zauna su zuga ka ka dinga ciwa yarinyar mutane mutunci? Haka ya kamata ka yi? Yarinya mai kirki? A hajiya me? Ba wani abin da zaka ce to ina ga shaida maka wallahi ka kiyaye ni. Ka shiga hankalinka.
A yi haƙuri. Gaskiya za ta bayyana.
To wace gaskiya ta wuce wannan? Ga gaskiya ta bayyana? Ga gaskiya kuwa? Ina ƙara jeji. Kawai shi kenan abokanai su zuga ka dinga cin zarafin yarinya? Kana mata rashin mutunci? Kan ƙara ji daga yau sai yau wallahi na sake jiran ka zai ɓaci. In na sake ta sake zuwa aka kama ƙararka Allah ka kiyaye ni ranka zai ɓaci. Zancen banza. Wani irin magana ce wannan? Ha? Ka ji yaro dan Allah. Yarinyar nan mai mutunci yar kirki. Ladabi da biyayya duk tana yi. Kuma shikenan ka samu yarinyar kirki zaka zauna ka dinga ɓata wa kanka lokaci kana ja mana abin magana? Na ƙara ji.
Mai gida, ina ta yi maka sannu da zuwa. Ka ƙi kula ni.
Ai ban ga wata hujja da wani dalili da zai sa in kin min sallama zan ansa miki ba. Saboda a fahimtar da na miki baki san daraja ta ba, baki san mutunci na ba. Wai ke ɗin nan ke har kin kai matsayin da zaki ɗau ƙafarki ki je ki samu Hajiya ki kai ƙara ta. Ni zaki kai ƙara. Saboda na gaya miki gaskiya.
Kai ne ka jawo. Da baka sako iyayena a maganar nan ba ni ma ba zan je in samu Hajiya ba, amma yanzu tunda na same ta kaga ta riga ta ban haƙuri, ya riga ya wuce ai.
Oh. So na sa iyayenki shine kika tafi wajen babata ko? Ita ma kin sako ta kenan a ciki. In ya so duk abin da za a yi ko? To bari in gaya miki. Wallahi ni mutum duk girman san ita zai shiga tsakanina da mahaifiyata. Wallahi ba zan saurara masa ba.
To yanzu dai tunda Hajiya ta ban haƙuri ai ya wuce.
Allah ya kyauta. Kawai dai ina gaya miki goben Allah kai mu akwai abokaina tunda na yi aure ba su zo ba. Ina son ki shirya musu lancin mai kyau wanda za su ji daɗin sa da sauka.
An gama. Su nawa ne?
Ban gane su nawa ba ne ba. Sai ka ce wani maroƙi zaki tambaye na ce abokaina za su zo zaki ce wani suno ne? To hai za su ciko su zo min gida? Ya wuce mutum ɗaya biyu ya zo?
Ina so in san irin delicious ɗin da zan haɗa musu ne ko? Yanda dai zakai ma za ka ɗan ji daɗi ko ya?
Su biyu ne.
To shi kenan. Baka da matsala. Za a tare su. Tarba mai kyau insha Allah.
Allah ya sa.
Amin. Ni bacci nake ji. Ciki zan shiga in kwanta.
Allah ta shi mu lafiya.
Ya tashe mu lafiya. Ba za ka shigo ba kenan.
To wani abu zan miki?
Kawai dai sai ka shigo. Ko?
Ni ban zo ba a falo zan kwana. Ai ɗan jan aji nake. Ɗan jan aji nake.
Ai ba hakura zan ba. Yasa ita mace ko ta baka haushi wani lokacin, wato in wani abu ya taso maka, dole kana ji kana gani ka aje girman ka. Wannan takardun filayen mutane ne. Kada ina ciki ina abubuwa in zo da safe in nema a rasa. Ta zauna a waje. Yar kujera take tashi. Yawwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mero. Zo.
A'a.
Yawwa.
Har kun zo?
Eh, mun zo.
To.
Ina fatan kin kammala komai.
A haba. Komai ya kammala ai sai aiki.
To dan mun zo da su. Bari mu musu magana. Masha Allah. A to bismillah, bismillah. Bismillah. Bismillah, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wow.
Bismillah, bismillah. Bismillah.
Bismillah.
Yawwa, Mero. Zo.
Aljabu kenan.
Kai, ai malam. Sai kai aure zaka gane. Wa alaikum assalam.
Allah. Assalamu alaikum assalam. A'a.
Sannu da zuwa.
Amarya, amarya. Amarya, amarya. Amarya, amarya, ya gidan?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah.
Ina wunin ku?
Amarya gida ya fama.
Allah sanya alheri.
Lafiya ƙalau. Kun dawo?
Ga samun da shi ko kin ga duk rubutun da ke ga ina sha akan ki dan ki zo gidan nan, to gashi nan.
Au, har da wani rubutu aka rinƙa rubuce ni?
To
La.
shi ne. Wallahi. Saboda ka shi yasa yau ya ɗebo yunwa ya zo shi ma ya fara saka abin da ake abin da ya mana. So ina fatan dai kuma ya kammala.
Ai kuwa na kammala komai da komai. Amma bari in ɗan je sama, in ya so sai ku tashi tunda na kammala komai a dining table.
Kaga daman yunwa nake.
Wannan kan na zo. Bismillah ku.
To kaga daman yunwa nake.
Ba za ka san matsalar rayuwa ba, hankali ka kwance.
To ya zan samu matsalar rayuwa.
Sai uban kuma duka ke tab.
Kaga da magariba ta yi duk abin da nake gida ne a raina. Bismillah.
Shi yasa dan uwan ɗayan har yanzu gashi nan dai gashi.
Sai yasa yanzu baya zuwa restaurant ai. Kullum yana gida.
Wallahi tallahi. Kaga bayan ci an yi kuma sai Hafsa suka ce zama zai iya zama.
Shigo daga nan Alhaji Sani. Ƙara muna kusa.
Rayuwa na da gidan nan tun biki.
Gaskiya kam. Yawwa.
Da shi muka kawo amarya ne?
Ha? Kai ka ji ka
Sai ka ma manta kenan.
Allah.
da shi mana ka manta? Ai shi ne fa a halan nan da ta wahalar da shi har kake cewa me zai ka ɗauko tsohon mota.
Na manta na. To. Fuel form ne ai matsalar ta samu. Bayan ɗan sha.
Ka gani? Wallahi. Sai dai fa ina jin yarinyar nan to ko jalof ta yi ne.
Ai ka san sun fi son jollof, ta fi sauƙin girki ne. Yanzu nan ne za a ga sun gama abin da za a ga sun gama.
Kaga sun maka masa yaji.
Yanzu nan.
Maka mai yaji.
Ya aka Ali abu dan zuba mu abincin yunwa nake ji wallahi. Wallahi yunwa nake ji.
Eh, ina zuwa, akwai wata ƴar larura da zan.
Ali abu.
Sai ka ce wani yaro ƙarami a je abinci ne shi bai kawo mu gidan nan ba.
Allah ba. Wallahi ba inda zaka da abincin nan wallahi yunwa ta ji Ali abu.
Alhaji Audu.
Ka ringa nema kai mun abu sai ka ce.
Menene? Da Allah mai kunna ku ba ne.
Zuciya ki sa tsanar zama da kishi. Dan ƴar uwar ki ce ko a gida zancen gaskiya.
Ai wannan ai garin rogo ne da magiya.
Amma na rantse da Allah kaga wannan yarinyar. Wannan yarinyar ba abin da zai hana ba zan ci mutuncinta ba.
Mi komar ruwan, mi komar ruwan ni ai.
Wallahi ba abin da zai hana ba zan ci mutuncinta ba.
Je ka can, ai kawai ai.
Ke Mero!
Za ka
Mero!
A ni zan sha garin rogon ya za a yi to?
jima a nan ne? Ni sai ka fito gaskiya. Ina mota.
Wallahi ba ni gari, wallahi ba ka ci ba. Wallahi ba za ka sha ba. Wannan ai wulakanci ne. Wannan yarinyar na rantse da Allah wannan yarinyar.
Yau sai na ci mutuncinta. A ina ma ka samu wannan garin? Ba bai kama kana ji ko? Saminu. Kaga.
Kai maganin gidanka da kanka.
Kana ji ko? Ita Mero! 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 Au. Zo nan. Ke yanzu abin da kika yi kina ganin ya dace? Ashe dan ma kin raina ni kina nan tsaye, kina nan a tsaye kina so yanzu wannan mutunci ne? Mutunci ne wannan abu?
Ka san mene ne? Wallahi tallahi ni da ransu bai ɓaci irin sosai ɗin nan ba, duk ban ji daɗi. Banda abin ka ni zan tashi in shiga kicin in maka girki, zuciyata na tashi haka sai in je in kama wani girki. Ku kuɗa garin kwakin ku ɗan jiƙa wannan magi wani. Bari shiga cikin watsa ruwa ba komai. Alhaji, ai da kun zo kun ɗauko da garin kwakin nan ka ɗan rage. Za ka sani, gobe ma ka kawo abokanan kan mu.
Haba, haba, kai da iyalinka amma ba za ka taɓa zama ka ji daɗi ba. Yarinyar nan saboda ba ta da mutunci a wani. Na ɗauki mutanen nan muka je gidan. Wai muna sa ran abinci za mu gani a ciki, a yarinyar nan kwaki ta zuba mana. Ai dole su zo su gaya maka, dole su zo su gaya maka.
To, ni dai duk abin da nake nuna maka, ka yi haƙuri, kakkaɗa wani mummunan mataki a kai. Saboda yarinyar nan Hajiya tana goyon bayanta. Idan ka je ka ga Hajiya da wani abu, ka je wani zance, ba za ta goyi bayan ka ba ma.
Awalu, gaskiya fi billahi ni na gama zuwa bango. Wallahi korar ta zan.
Kamar ya?
A sakin ta zan.
Saki?
Ƙwarai kuwa.
To ka ji inda zaka samu matsala kenan, domin idan ka je wa da Hajiya ka ce zaka saki Mairo, Allah za ku samu matsala, rigima za ku yi da Hajiya.
Wallahi kaga wannan abin da kake faɗa shine abin da ya hana tuntuni in saki yarinyar nan.
Hajiya ko?
Eh wallahi Allah, ni ban san yadda ake irin wannan abin ma yazo, wallahi yazo ya faɗa min ba. Haba, haba Awalu. Neman kuɗi bai baka wahala ba, sai mace za ta zauna a gida tana ƙarƙashin ka za ta baka wahala.
Ai ta mace haka ke, baka tare da ita ma haƙuri kake, kana tare da ita ma dole ka yi haƙuri. Haka sha'anin mata yake.
To kaga yanzu kai a tunaninka me shawara? Tunda baka so a sake ta.
Yawwa, to abin da ya kamata ka san idan mace kaga ta miƙe kafa a gida tana rashin mutunci yadda ranta yake so, to dan ta lura ita kaɗai ce kuma kamar ka damu da ita. Saboda haka yanzu kana sakin ta cewa za a ai kuɗi ne da shi zai fara aure saki. Amma idan ka ƙaro aure ka haɗa ta da to za ta shiga taitayinta.
Wai kana nufin ƙara aure?
Ƙwarai kuwa, shine maganin ta yi.
In ƙara auren za a samu sauƙi?
Ai shine ma mafi sauƙi, saboda in dai ta ga da wata to za ta shiga taitayinta.
To shikenan. Na ji wannan shawara taka Awalu. Ka ɗan bani lokaci zan ɗan yi shawara.
Yawwa, to abin da yasa kuma na ce ma kai wannan ɗin ta shiga taitayinta shine.
Kuma wallahi haka ne, kai wallahi haka ne, ba ma wata shawara.
To shine.
Ba ma wata shawara. Kawai barin koma gidan, ina zuwa barin je fito.
To kira. To sai ka fito.
Sai na shigo. Ka saurare ni. Kai kwakwalwarka tana ja. Eh. A ai ni ban ma fito ba, ina gida yanzu sai zan fito. Ke kin cika a wannan gani nan da oke gina ma gida ko fitowa ma ban ba. Gani na fitowa yanzu nan. Eh a ka gane ko shi kuɗin in ka sa su to telar ka yi ƙoƙari ka to min da ita. A kawai dai in na zo dai duk ma ya bayani. Yawa ga nan fitowa.
A'a. Malam, ya na ka ci wani ado haka?
Gaskiya ke kina ban mamaki wallahi. Za
Ji ne ka wani fesa turare ka sa ɗan duwala sai kamshi kake yi ka wani fito.
Na za ka je malam?
Wai ki har kullum ke ba za ki gane cewa na girma ba? Kamata za a sa a gaba ana tambaya ta ina za ni? Dan na an ga na shirya tsaf. Ke kin taba ganin mutumin da zai je jin wa'azi ya tafi cikin datti?
Wato jin wa'azi.
Na kai sati wannan, kin san ni ba na son irin wannan karatun na Sheikh Jafar, ba na so yake wuce da ni.
Ka ce yau za mu je jin wa'azi kenan.
To ai ba wa'azi ba ne za mu je a tare maza da mata, na mata daban, mu wannan da muke na maza daban. Ke da Allah da Annabi ina zuwa, kin ga ki daina min irin wannan abun. Ki daina min irin wannan abun. Yanzu kamar ni wai ina zuwa, wai da ni da ke waye ke zama wani ne? Ai ni ne ya kamata in zaki fita ki tambaya. In ce jiki a'a ko kuma in ce a'a kar ki je. Amma ba ni in zan fita ba. Ina magidanci in zan fita wai a ce wai mace ta saka a gaba tana tambayar ka ina zaka je.
To ƙafa ta ƙafarka.
To shikenan. Shikenan. Ni na gaya miki wa'azi zan yi.
To ni dai wallahi sai na je yauwa.
Kin san dai bayan da zan yi in je taron wa'azi ba tare da na sa hula ba. Ke ku a yanda yake haka ba za ki fita haka ba, dole sai kin je kin ɗauko mayafi. To mun ma da agogona in na manta.
In na ɗauko mayafin za mu tafi tare.
To mun da agogona. Je ki ɗauko mayafi da Allah, kake daɗe. Kada ki daɗe da Allah. Dan hanzarta. Ke ba nake jira.
Yawwa, ai mai gida yanzu nan sai tafiya ga ma agogo. A tafiya yayi? Wallahi zai dawo gidan nan ya same ni. Ni kuma gidan rashin mutunci? Wallahi zai dawo ya same ni. A nan ma zan ba agogon, a nan kuma zai dawo ya same ni.
Halima kenan. Kin ga abu kamar wasa. Nema magana take karamar magana ta zama babba?
Wace magana ce za ta zama babba kuma?
Maganar soyayya mana da ke.
Soyayya.
Eh. Kin manta farkon haɗuwar mu ko?
To ai ni ba sanin ka ne ba. Ni ban san ka ba, kawai gani ne ka zo zance.
Gaskiya ne. Ba lallai ne ki iya gane cewar haɗuwa muka yi ba, amma ba zan manta ba akwai wata rana a 'yan satukan da suka wuce kin je wata supermarket za ki yi sayayya. Inda a nan na ganki, bayan kin yi sayayya kin fito kin hau irin mashin ɗin mai taya uku. Ni kuma sai na shiga mota na biyo ki, na ta binki, na ta binki. Har sai da muka zo na ga cewar nan gidan kika shiga. Na sami yaro na tambaya sai ya ce min ai nan ne gidanku kuma ke kaɗai ce budurwa a gidan. Sunan ki Halima. Na ce to alhamdulillah ni na ga waje. Naira 500 na bayar a lokacin aka gaya min wannan magana.
Gaskiya ne, na tuna wani Asabar da ya wuce can ko?
Eh.
Haka na je bikin wata friend ɗina ne, daga nan kuma na ce bari in tsaya in ɗan sayi mayuka haka.
Shikenan kuwa. To amma fa ni fa ina da matsala.
Matsala kuma?
Wato matsala ta duk ran da aka ganni a ƙofar gidan su yarinya da sunan zance, to magana ce ta aure.
To, aure?
Ƙwarai kuwa. Ko baki isa ba?
Ai shi aure lokaci ne.
Ah, to.
Idan ya zo ya za ka yi?
To abu na biyu kuma. Ni da ke gani ba saurayi ba ne ba, domin ko ina da wani auren. Ina da mata.
To.
Ya na ga kin canza, ko wanda yake da mace ya miki tsufa ba za ki yi auren shi ba?
A'a, ba haka ba, ka san kowa da haɓarsa yake takumi.
Kai, to irin wannan kalmomin naki Halima su ne suka sa na jikin zauna min a ƙashin zuciyata.
To.
Kuma wannan irin maganganu naki da tunani naki su ne suka sa na ga cewa ni fa na ga waje. Ke kin san abin da nake so da ke?
Ai.
Idan na tafi ina son in ba matsala ki faɗa wa manya cewa zan turo kawai a yi magana.
To, insha Allahu.
Masha Allah. Ni zan koma.
To.
Dan dama cewa ne bari in shigo mu daɗa gaisa. Ɗaya, biyu. Ga wannan ba yawa, naira 5,000 ne ko kati kyasa.
To, na gode.
Yawa ba yawa, 5,000 ce. Ikon Allah.
To, na gode. Shikenan sun kusa isa na in sayi ankon auren Lami. Dama auren saura sati 2 mai zuwa.
To kuma ɗan kaɗan.
A'a, ban ce ɗan kaɗan ba, ta na yi saura kaɗan ya cike min in sayi ankon auren Lami.
Yo, ai a to kuma muna tare me ne wani magana saura ɗan kaɗan. Kawai riƙe 10,000. Za ta ishe ki ai.
Kai kuma za ka koma gida empty ne?
A'a ke a ungwanan ke dai ki ga mutum kawai haba.
A'a, ka bari wallahi. Ka fa ce kana da iyali, ya zan raba ka da kuɗin?
To kika san abin da na bata? Ungwanan.
To, na gode.
Yawwa in kin shiga da Allah ki gaida mun mutanen gida.
Mhm, za su je.
Haka za mu rabu?
Sai mun yi waya.
To sai na
Wayar nawa ma ta tsufa.
da ba komai kake ji komai.
In ina waya bana ji sosai sai na sa a hands free.
Eh wallahi na ga so da ƙyar nake kama ki a wayar, ba matsala, za mu san yadda za mu yi.
To shi kenan.
To yanzu haka za mu rabu?
To me kake so in maka?
A to ai ko kalma dai ai a gaya mun kalmar da zan tafi da ita ina tuna ki.
Haka ne, to ni dai a yi bacci da ni. To buɗe min ma.
To.
To, na gode.
To madalla. A gaida mun mutan gida.
Mhm, za su ji.
A'a. Na gode, na gode Allah. Kai. Kajariya. Kai bacci da tunanina. Kai bacci da tunanina.
Zama da kishiya, zama da kishiya.
Ina kika samu wannan kuɗi haka?
Ke dai tsaya ki sha labari inna an gaya miki babban kamu na yi.
Eh?
Babban kamu na yi.
Alhamdulillahi Allah mun gode maka. Mm? Haihuwa mai rana shi yasa aka ce ko kana gudu ka haifa ka yar inji Bahaushe. To me ake jira? Ai kawai an bashi ai. Wallahi Halima.
Inna fa yana da mata.
Zama da kishiya,